Kai? Kai? Ta yaya za a ki shigo min ɗaki da takalmi? Koma ki je ki cire. Don babu yanda za a yi in tattara ɗaki, in gyara, in yi mopping, sannan ki shigo min har cikin falo na da takalmi. Gaskiya ki je ki cire don baki min adalci ba.
Gidan ɗana ne nan. Don haka, ki isa ba, sai dai ki fita ki bar gidan.
Wallahi ban ga dalilin da zai sa in bar gidan nan ba. Babu shi.
Ina tabbatar miki da sai kin bar gidan nan. Ba shiri ki haɗa ina ki ina ki ki bar gidan nan.
Ni kuma wallahi, tallahi ba zan bar cikin gidan nan ba. Wayo Allah na, wayo. Wayo. Wayo Allah na. Wayo Allah na shiga uku na.
Lafiya me yake faruwa Hajiya?
Me ko yake faruwa? Makirci ne irin na wannan 'yar.
To amma gashi tana kuka kuma kin ce ba abin da ke faruwa.
To ta faɗi mana abin da aka yi mata da bakinta ai. Kaga, ka sake ta kawai. Kuma saki uku nake so kai mata.
Saki uku Hajiya.
Eh.
Hajiya wai me yasa ba ki son farin ciki na ne? Eh? Me yasa ke duk abin da yake so a zuciyarki shi kike so in yi miki? Amma ni ba kya so ki ga na yi farin ciki a rayuwata. Wannan wace irin rayuwa ce Hajiya fi sabilillahi kamar ba ki haife ni ba? Haba mama. Na auro matata kin sa na sake ta. Wannan ɗin kuma da na auro yanzu kin sa ni a gaba kin ce sai na sake ta. Bayan mun fara jin daɗin zama da ita. To gaskiya ni ma ba zan iya ba.
Dama so nake ka sauka. In mare ka. Tunda ba za ka iya sakinta ba. Ka tafi kasuwa ka nemo sabuwar uwa. Ka siya. Ba ni ba kai daga yau.
Kaga, ka bi ta, ka dawo da ita. Kar bakinta ya hau kanka. Na so in zauna da kai a rayuwata. Amma haka Allah ya kadarto min. Baran ci gaba da zama da kai ba.
Ashe da nufi kai yi min haka don ka so aurenta. Ai mun gani na sani ba kamar ƙaunarta.
Ki yi haƙuri. Haka halin mahaifiyata yake. Amma idan ta gama gane ki na tabbata komai zai zama daidai insha Allah.
Kar ka damu kanka. Ka sani cewa zan yi dukkan iya bakin ƙoƙarina na ga na zauna da kai a cikin gidan nan.
Sai na gode.
Makira. Tashi za ki to ki fita ki bar gidan nan. Ban mu gidan ɗana tun da wuri.
Ki haƙuri Hajiya. Amma gaskiya babu inda take.
Kun shiga tsakanina da ɗana. Kun raba ni da ɗana? To bari ki ji. Wallahi ko ana mazuru ana shago. Sai ɗana ya dawo hannuna. Sakin kuma bar gidan nan ko kiki ko kin so.
A'a, ba mu raba ki da shi ba. Ɗanki ne. Ka sawwaƙe min. Gidanka zan bari. Don baran so in shiga tsakaninka da mahaifiyarka ba.
Dole ma kira. Wa! Wayo gabata. Wayo Allah na.
Lafiya na ganka a nan, Habib?
Anto Sila.
Na'am.
Wallahi Hajiya ce ba ta lafiya shine muka kawo ta likita yake duba ta.
Allah sarki, Allah ya ba ta lafiya.
Amin amin.
A'a, wannan fa matarka ce?
Matata ce, sunanta Samira.
Allah sarki.
Wace ce ta yi?
Ai ɗan Salma ne. Kaga abu yin Allah ko? Ikon Allah kenan. Ɗazun nan ta haihu.
Salma.
Ɗanku ne wannan.
Ɗanta ne wannan?
Ai ikon Allah baya ƙarewa.
Wannan ku kamar na san ta.
Ba Samira ce? Da gidan Hajiya ne ƙanwar Sani?
Eh, ni ce. Ni ma kuwa kallon sani nake miki.
Amma ni doctor zai ma haka?
Ashe da nufi haka dan ka so aurenta.
Ni zai ma haka?
Ai mun gani na sani ba kamar ƙaunarta.
Doctor zai ma haka?
Kama da hali haihuwa.
Ke kuma kika masa haka ne?
Me na masa?
Ba da ke ba, da Samira ne. Kin san bai san ki ba. Bai kuma san wace ce ke ba. Kuma daga zaran ya san ki, daga ke, amma mahaifiyarki kashin ku ya bushe.
Me ta yi?
Wannan? Wannan da ke ganta gogaggiyar duniya ce. Kuma na fara baki labarinta, abin sai ya baki mamaki. Zub da ciki ba iyaka, ban san adadin su ba. Dan sabakin haka har juya mahaifarta. Sakandare kuma ba ta iya zama ba tare da ta kusanci ɗan namiji. Kin ga ko me za yi da wannan? Kuma ta cuce shi. Ina bakin ciki ma da ban faɗa a gaban su ba har ya fusata ya fita.
Don Allah ku ji tausayina. Ku rufa min asiri kar ya ji. Wallahi na daina komai, duk abin da nake yi. Na daina. Yanzu haka ma ba abin da nake in banda istighfar a cikin gidana. Don Allah, don Annabi, ku rufa min asiri, ku ji kaina.
Lafiya ka shigo mun wata saka. Me ya faru?
Ashe baka da mutunci? Ashe kai azzalumi ne? Ka raba ni da matata, ka min ƙarya a kai domin ka aure ta, ka cutar da ni? To wallahi sai ka saka min matata.
Naji duk abin da ka faɗa kai haka yake. A da wani lokaci can ka aure ta, amma da ka aure ta ba ku san darajarta ba, ba ku san martabarta ba, kuna wulaƙanta ta, kuna cin zarafinta da kuka ga dama. Ai dole ne ta rabu da kai.
Amma ai ka san ina son ta. Ka san muna son juna ni da ita.
Duk sanda kake wa mace idan har mahaifiyarka ba ta san ta, zancen banza ne, ya kamata ka san wannan.
To shikenan. Zan ɗauki mataki. Zan je in kai ƙara kotu inda za a karɓi min haƙƙina a dawo min da matata.
Ƙarya kake. Babu wanda ya isa ya raba ni da mijina saboda ina ƙaunarsa. Dan ya bani abubuwa da dama wanda na rasa a rayuwata. Idan kana mafarkin zan koma gidanka, wallahi ka daina. Ka koma gurin matarka, ni ma ka bani da uban ɗana.
Da fata ka ji amsa. Bismillah, ƙofa a buɗe take.
Zuciya ta bakanta ta rufe, in asiri ya toni waye zai rufe, ga ragowar mutunci duka ya kife, abin da ka yi shi yana tafe, khairan ko sharran akan ka zai tsaya.
Mama, lafiya me ya faru?
Na cutar da kai a baya. Na zalunce ka. Na ci mutuncinka. Matar da na sa ka saki ta haihu. Wacce kuma na sa ka ka auro yanzu haka. Tsohuwar 'yar iska ce. Har ma ta sa an juyar mata da mahaifa ba ita ba haihuwa. Shi ne nake son ka sake ta kawai ta kama gabanta.
A'a, mama. Dama ina jiran wannan lokacin. Na yafe miki. Amma magana in saki Samira ba zan iya sakin ta ba gaskiya. Ina son ta haka. Allah ne ke bada haihuwa kuma shi ke karɓewa. Saboda haka ba zan iya sakin ta ba.
Ko ba zai yi ba wallahi sai an dawo maka da matarka. Wallahi ba zan bari ba. Ko ina za mu je sai dai mu je billahi da zai sai an dawo maka da matarka. Mu je gurin shi. Munafiki. Yana ina? Ina yake?
Lafiya kuke neman mijina? Baya nan. Me yasa kuka shigo min cikin ofis babu ko sallama?
A'a.
Dakata, da Allah kar ki shiga cikin rayuwata. Me ya haɗin ku da mijina? Ko in ce me ma ya kawo ku nan gurin?
Salma. Dan Allah ki tsaya ki saurare ni ki ji. Wannan mutumin da ke gani wallahi mayaudari ne. Munafurtun ne yayi, ya ce ba za ki ƙara haihuwa ba har haka ta kasance. Sannan daga baya ya zo ya aure ki.
Dakata malam. Kar ka sake kiran mijina da sunan munafiki. Wannan wani irin ƙarfin hali ne? Ku shigo har cikin ofis ɗin mijina, sannan ku zage shi a gaban matarsa. Wallahi ku yi gaggawan fita daga cikin ofis ɗina. In ba haka ba, ranku zai ɓaci.
Ki ku ki tsaya ki ji zancen abin da mijinki zai gaya miki mana.
Dr. Hafiz ne mijina. Kar ki ƙara kiran wannan da sunan mijina.
Wallahi da ba mu san haka ba ne ba abin Salma, ki yi haƙuri ki yafe mana dan Allah. Da mun san har za ki haihu wallahi ba za mu bari mu kai ga rabuwa da ke ba, wallahi a raba mu da ke. Ki yi haƙuri.
Ba na son maganar, sannan kuma ba na buƙatar ganin ku a cikin ofis ɗin nan. Kawai ku fita.
Ki mama. Ji.
Ku fita daga cikin ofis ɗin nan. Na gaya muku ba na son ganin ku, kawai ku fita. Ku fita kawai. Ba komai.
Karas ɗin akwai zaƙi sosai wallahi. Wallahi.
Ya kake ta cinye min karas? Wai ya kake yanka min ma karas ɗin nan manya-manya? Ƙananan yanka nake so. Kaga, gaskiya idan ba za ka yi min ƙananan yanka ba kawai ka tafi ka je ka hira da abokananka a waje.
Ya Allah baki haƙuri, zan yi yanda kike so haka zan yi.
Kaga, in ba za ka iya ba kaga fita ka je gurin abokananka.
Wa ni tafi gurin abokanai ga matata wa inda zan je wallahi sai na ci gaba da karas ɗin nan. Za ki ci ne? Wallahi da zaƙi.
A'a Allah kai ta ci ni ya za a yi zauna in ta cin karas kawai. Subhanallahi. Sannu.
Na yanke hannu.
Sannu.
Ya? Ba shakka.
Inna ilaihi raji'un.
Eh, ƙwarai. Wannan wani irin sakarcin banza ne. Eh? To sai ka tashi ka tafi kemis ko kuma ka tafi asibiti.
Sannu.
Yaushe ne za ka yanke kuma ka zauna kana abin nan salon ka ɗauki wannan ɗan banzan ciwon mai yawo a cikin iska? Ka tashi na ce ka tafi kemis ko kuma ka tafi asibiti. Haba.
Sannu.
Sannan a salwanta mun ɗan. Salma! Salamatu! Salamatu!
Na'am. Gani. Dan Allah ki yi haƙuri, wallahi ban ji kin kira ni ba.
Ina ta ƙwalla miki kira shine kika, amma dai idan mahaifiyarki ce ta kirawo ki na san ba za ki da gudu za ki taho. Shine kika taho haka?
A'a ba haka ba ne. Dan Allah ki yi haƙuri.
Kin san me ya kani? Jika nake so. Ina son ɗana shi ma ya samu magaji kamar yadda shi ma aka haife shi ya gaji mahaifinsa. Salamatu.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu. Don Allah ki yi ƙoƙari ki yi haƙuri ki rabu da shi.
Hajiya. Wannan matsalar ba daga wurin ta ba ne ba. Sannan ba ita za ta ba kanta haihuwa ba.
Allah shi ke bada haihuwa kuma shi ke hanawa ga wanda ya so. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri.